Littafin Izza kashi na ƙarshe, wato kashi na shida. To a ci gaba da labarin namu na littafin Izza kashi na shida kuma kashi na ƙarshe da yardan Allah, likita ya zo ya duba shi inda ya tabbatar musu da shanyewar ɓarin jikin nashi bai yi sosai ba, da taimakon gashin da za a yi masa na tsawon kwanaki komai zai daidaita. Inda ya shawarce su akan su kasance cikin sashi farin ciki domin ya yawaita murmushi, insha Allahu komai zai daidaita, banda buƙatar bakin ciki. Tun daga wannan lokaci ne sai ba take makale da shi kullum tana ba shi labarai na farin ciki da yaya bakin ciki. Yau ma da labarin Doja da Ummu Doja na Ummu Abdul take karanta masa. Dariya yayi ba kaɗan ba har ya ce, "Kai anya Angel ba ke ce dojar nan ba kuwa?" Dariya suka yi dukansu, wadda hakan ya yi daidai da shigowar su Dr. Maryam. A littafi da ya gabata, wato littafin Izza na biyar inda muka kwana kenan idan ba na manta ba, a halin yanzu cikin labarin kashi na shida kuma kashi na ƙarshe za mu ɗora. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Haka zalika kuma a madadin al'ummar Taskar Ɗan Hamza ne mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewa ku kasance cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Ai sauraro lafiya. Izza kashi na shida wanda ya samu rubutowa daga Ummu Abdul, wato Safiya Ummu Abdul. To don haka sai ku kasance cikin nishaɗi kawai. A ci gaba da labarin namu, littafin Satar Hanya na Ummu Abdul ta fara karanto mishi shi nan su masu Anti Maryam suka baje, ko in ce Dr. Maryam, domin sauraron wannan labari har sai da ta gama kan su yi magana. Wani irin nishaɗi yake ji sosai domin labarin ya kai intiha wajen nishaɗantarwa. Karanto min kalmar shahada, my angel, karanto min. Ya faɗi haka yana maimaita kalaman maman Amir a cikin Satar Hanya ɗin. Duk inda aka sa dariya na sai ba sai ta ce, "Gobe zan karanta maka labarin Ummu Abdul a Kano, wato na Rufai da Umar da kuma wace ce ita na Hauwa'u Muhammad Jabo." Kai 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 kai, ai yaya kana jin labarin nan ko? Sai na fara maka shi tukunna, za ka ji yadda labarin yake, yana ba da nishaɗi. Idan ka saurari labarin za ka sha nishaɗi, za ka sha dariya, za ka samu nishaɗi. No, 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 ni kawai abin da nake so, kwanaki a gidan rediyo ne na ji ana wani hira inda wasu na ji suna zagin marubuta littattafai a social media, inda ake maganan cewa wai ina wai littattafai ba wani abin da suke koyarwa sai dai ɓata tarbiyya tare da lalata tarbiyyan yara. Musamman akwai waɗanda na ji an ware littattafansu ana magana, wadda a yanda na tsaya na saurari abin na ji yadda abin yake kuma, to dama can sai dai idan yarinya lalatacciya ce kawai. To wannan duk zantuka ne kawai. Ta yaya ne za a ce wai kina sauraro ko kina karantawa sai a ce wai wannan yana ɓata tarbiyya ko lalata yara? Wannan zantuka ne. To a taƙaice dai ko ni ɗan Hamza, kafin in ci gaba da labarin zan yi tsokaci a nan a game da wannan zantuka da ake yi akan masu karatun Nobel da kuma su marubutan Nobel ne. Zan iya faɗa, zan iya bugan ƙirji na yi bayani a ko'ina. Dama can idan yarinya aka ce lalatacciya ce, tambaɗaɗɗiya ce, to shi ne kawai. Amma ba zai yiwu a ce a karatun Nobel ko sauraren shi wai za ta lalace ba. Dama can a bincike ta lalatacciyan ce kawai ba a gano ba ne. Mai yiwuwa in aka haska ko kuma in aka yi walƙiya za a gano ainihin fuskanta. Amma littattafan da suke a halin yanzu da marubutanmu, kama daga masu tafin online da kuma waɗanda suke buga littattafai tsofi da sabbin marubuta duka. Haka zalika makarantan tsofi da sabi. Ƙarya ne a ce wai karatun littafi ko rubutun shi yana lalata tarbiyya. Idan muka koma gefe guda kuwa, Ku da kanku kuke lalata wa yaranku tarbiyya, sai ku zo ku laƙaba a kan wasu saboda kawai ko ta yaya kun tsane su sai kun faɗi aibinsu. Wani furucin iyaye shi ke lalata yara. Na tabbata duk inda kika kai da iliminki ko kuma ka kai da iliminka, dole sai ka samu wani abin da za ka ƙaru da shi da wani abin da ya burge ka, domin shi ilimi kogi ne. Wani tsalle zai iya faɗa ya gama iya nutson shi, amma iya abin da zai ɗibo sai abin da Allah ya so. Haka zalika wani zai ɗibo iya gwiwa, wani iya cinya, wani ta shanye shi, wani kan ma bai wuci ɗan yatsan shi zai tsoma ba, wani yatsan ma ba zai mule duka ba. Idan kana da ilimin zamani, kana da na addini, to kana da buƙatar ilimi na mu'amala da mutane, kana da buƙatar ilimi na buƙatar zama da ‘yan adam, kana da buƙatar ilimi akan wayewar kai na sauran abubuwa na rayuwa. Ba fa komai yasa ake ce duniya makaranta ba. To duniyan kanta abin da ta ƙumsa daban. Sai ka yawata a cikinta za ka fahimci dalilin da yasa ake ce duniya makaranta. Haka kuma sai ka yawata za ka san dalilin da yasa ake ce tafiya mabuɗin ilimi. Idan ka ce kai ɗan iska ne, ka yawata duniya, za ka haɗu da wanda ya ya dama ubanka ya shanya iskanci. Ka ga nan ma ilimi kai. In ka ce kai salihi ne, ka yawata, za ka samu wani wadda tsabar salihancin nashi ma kai ba komai ba ne, shi ma ilimi ne. In ka ce kai shege ne, ka fita ka gani, akwai wadda ya dama ka shege, ai sai shege. Duk abin da kake takama da shi wani ya shanye. Haka zalika kuma duniyan nan duk abin da za ka yi maimaici ne. Kafin ka yi waninka ya yi, ko in ce wasunka sun yi. To ma meye ne matsalarka da za ka damu da damuwan mutane baka damu da naka ba? Kai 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 kai, haba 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 ‘yan uwa. Kai wa kanka hisabi kafin Allah ya yi maka. Kai wa kanka faɗa. Kar ka shiga matsalan mutane wadda bai shafe ka ba. Haka kawai ka tashi baka da abokanan adawa sai masu rubuta littafi, baka da abokan gaba sai masu karantawa. Saboda me? Saboda matarka na ji, ko kuma saboda ƙanwarka na ji, ko kuma yayarka na ji, ko kuma matarka na ji, ko kuma mamanka na ji. Ke ma haka za ki tashi baki da abokan adawa sai masu karantawa ko rubutawa, saboda kin jahilci rayuwa. Baki san me ake faɗa a ciki ba, me ya ƙunsa. Kawai tsabar duhun kai da jahilta rayuwa ne yasa kika tashi kike fassara su wani wuri. A duk lokacin da kika tsaya kina aibata wani ko kana aibata wani, to kai tunanin ya naka makomar yake. Shi ɗan adam ba a ƙare mishi halitta ba muddin bai gan shi a cikin kabarin shi ba. Don haka me zai hana ka dubi lamarinka da ke gabanka? Duk da an ce laifi tudu ne, to me zai sa ba za ka yi ƙoƙari in ka taka nakan ka hango abin da ya kamace ka ba, sai dai ka hango aibin wani? Duk lokacin da ka dage fa domin ka aibata ɗan uwanka ko kuma sai ka yayata wani aibinsa, to ka shirya wa naka. In kuma taƙamarka ko juninka sai ka musguna ko ka yi wani cutar da ɗan uwanka musulmi, to ka jira naka sakamakon. Ba za ka tsinana wa kanka komai ba a haka. Gara ka fuskanci rayuwarka. Kar in ci lokacin da yawa, amma idan bayanin zan yi abubuwan da yawa. Ni ɗan Hamza ko kuma abokan aiki na Sadiq Namiji, Abdul ɗan Salma, Mash Walid, haɗi da Fatima wato Maman Yusuf, da ma sauransu da dama irin su Aushazu suna nan birjik, irin su ɗan Musa. To ire-irenmu muna nan da dama. Kafin ma mu fara harkan, sai da muka san abin da ya kamata mu sani.
Yau idan ka tashi ka ce ɗan Hamza ɗan iska ne, to me za ka gabatar akan hakan na shaidan haka? Idan ka fito ka ce Sadiq ɗan iska ne, me za ka gabatar akan hakan? Ka manta ne za ka maimaita duk abin da ka faɗa a ranar lahira, ko kuma dan ya karanta littafi? Abin kenan fa, ya karanta littafi ka ce ɗan iska ne. Kai iskancin da kake yi, uban wa ya ce maka kai ɗan iska ne? Ita fa rayuwar nan da ka ganta, nafsi nafsi ake yi. Haka zalika ka zo ka ce to shi ma ɗan Salman ɗan iska ne. To shi kuma iskancin me ya maka? Shi ma Mashuwalid ɗin ba ku bar shi ba. Ina ga ita kuma wannan mace ce fa, ita ma ba ku bar ta ba. Idan ka ce wannan namiji ne ke yi, ni matana ba za ta ji muryan wani namiji. To don ubanka kai ba namiji ba ne? Muryan maza nawa take ji baka hana ta ba? Kaga kenan idan za mu auna magana a wani wuri a nan, hassada da ƙyashi ya shigo lamarinka. To kar ta ji mana. Idan na maka ta babban mahaukaci, ubanka ma namiji ne, kana da yaya namiji. Wani gardi daban za ta yi magana da shi, shi ba namiji ba ne? Bare wannan ba ganin shi take yi ba, ba jin shi take ba, ba abin nan ba, sauraro take yi. Kuma duk yanda ka kai da yinka sai ta ƙaru da wani abu, abin da kuma za ta ƙaru da shi ɗin a littafin sai ya amfane ka. To menene abin takaman da za ka tsaya kana wani abin da ba shi ba? Idan mun ce wannan namiji ne, to mun ji. Ita kuma mace, me dalilin adawanku da ita? Abubuwan da muke aikatawa da dama, kai dai sai dai mu yi fatan dace. Haka zalika a gefe guda kuwa, idan muka koma mu dawo misali, shi ɗan Hamza ya karanta littafi, misali Salon So ko Khalisat, kun ce wannan littafin an yi batsa, an yi waye. To me batsan a ciki? Kuma da aka ce batsan, me ba a ƙaru da shi ba? Idan kuma muka dawo kan shi Sadiq, kun ce gidan uncle, gidan uncle an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To ku cire wannan aibun da kuke ganin, ku ɗauko darasin da ke cikin yafi yawa. Haka zalika shi ma wannan ba aibu ba ne da yadda kuke fassarawa a ciki. Darasin da ke ciki ya kamata ku ɗauka. Amma inda mutum ya yi kuskure ɗaya tak, shi za ku ɗauko ku ta yayatawa, ku ta maimaitawa a duniya don kawai ku ga kun samu abin da za ku tsaya a kai, ku ji daɗin zagi. Nan ma sai in kun jahilci rayuwa, hakan bai kai ba. Idan muka koma kan sauran, an ce an karanta littafin Bodyguard, an ce an karanta littafin Waye Mutu Waye Dawo, an ce an karanta littafin Kwarata. To kai dan ubanka ba kurton ba ne kai? Sai dai idan kawai dama rainin wayo da kuma hasara da ƙyashi ya shigo al'amarin, to komai ma za a iya faɗa. Rayuwa ba haka take ba. A kwanaki a gidan rediyo ma ana ta maganganun abubuwa da dama, social media, Facebook, WhatsApp, duka za ka ji an kasa zancen Sadiq ɗan Hamza, ɗan Salma waye. Ha, wai suna ɓata tarbiyya. In ka fasa, ka rena Allah. Banda wasu kan ma tsabar shashanci, sai ka ji wai ana ce malam, malam, malam. Tsabar sun jahilci malantakan nasu. Ku ba ku bar 'yan social media kaɗai sun yi ba, ba ku bar masu yi a media ma suna yi ba, kuma har masallaci kun je kuna yi, wanda kuma idan da za a titsiye ku ku faɗi hujjanku, ba ku da hujjan da za ku gabatar daga Allah da manzon shi, saboda kun jahilci malantaka. Idan mutum yana abin da ba daidai ba, me aka faɗa ne? Ta yaya ne, ta wani siga aka baka dama ka mishi nasiha?
Muddin fa baka mishi nasiha ba, sai ka je kana aibata shi, kana zagin shi a gari, idan ya ƙara kangarewa, wallahi kai da kanka kana da kamisho, kuma ubanka zaka ci agun Allah. Ku bar ɓata wa malamai suna. Ina karanta littafi sosai. Akwai littattafai masu daɗi, akwai littattafai masu ma'ana, akwai littattafai masu soyayya. Banda maganan batsakan. Idan muka yi magana akan littafin 'Yar Bariki wadda ake tsokace shi ma littafin 'Yar Bariki wadda Rufaida Umar ta rubuta. A dai dubi littafin da kyau tukunna. Haka zalika idan za mu zauna mu yi nazari akan littafin Gidan Uncle da ake magana, mu zauna mu yi nazarin shi, menene a cikin shi, wani darasi ya ɗauka, me yake koyarwa. Ko da aka ce uncle uncle, tana ce uncle ɗinta, sai aka ce uncle ɗin kuma me yake nufi? Matarsa ce fa. Yana da kyau mu yi ma abin kyakkyawar fahimta, kar idan ba mu san abu ba kawai mu yanke hukunci. Zan so a nemi littattafan a dudduba su da kyau tukunna. Sai kuma littafin Gamon Jini na Fatima Garba. Sai kuma Makahon So, shi ma Rufaida Umar. Za ku fahimci abubuwan. Idan muka koma ɗaya littafin da ake maganan Bodyguard, wadda ɗan Salma da Maman Yusuf suka karanta, idan muka sake nazarin ɗayan littafin da ake maganan Kwarata, idan muka sake maganan ɗayan Bariki na Fito, kowanne da abin da ya kunsa, amma tsabar mutane dan dai kawai su ga sun yi abin da ba shi ba. Kai Angel, auta, to yanzu duk mu bar wannan. A ci gaba da labarin namu. Zan buƙaci nema a kamin littattafai masu ma'anan nan domin na karanta. Ai kuwa zan kawo miki, Anti Kema. Amma dai akwai littafin Janam na Cucu Gaye mai taken Bariki Iyawa. Akwai kuma na Finat Jafar. Duk yadda kika kai da daɗin zama da miji da son miji, za ki samu abin da za ki ƙaru da shi. Akwai kuma littafin Binanzir Umar, wato Ƙazamin Miji. Wannan littafi za ki fahimci ya rayuwa yake. Ƙazamin Miji, labarin nan duk wadda ta saurara za ta fahimci ya yake, ya mijinta yake, ya matar take. Amma a ƙarshe da su jajirce ta yi haƙuri don Allah, bata ci riba ba. Akwai kuma littafin Hawwa'u Muhammad Jabo na Uwa Ɗaya, abin da yake cikin shi da yawa. Ire-iren waɗannan marubutan, kar ma mu kai ga asalin manyan jigajigan su Hadiza Salisu Sharif, haka zalika su Fauziya D. Sulaiman, waye waye waye, Takori, suna nan dai birjik. Karatun novel ƙarya ne a ce yana lalatawa. Na san ba kowane littafi ba ne za a yi wannan magana, amma duk wanda aka yi wannan maganan da ake ce maganan bai da ma'ana, to ka ɗauke shi ka yi nazarin shi da kyau a bisa hankali da mizanin tunani, akwai ma'anansa. Shikenan, ina jira. Daga nan suka tashi suka zagaye asibiti kamar yadda likitan ya ce a dinga zagayawa da shi yana motsa jiki. A binciken da Khalid ya yi daga bakin Dr. Mas'ud, ya gano bakin cikin Safiya ne ya kwantar da Muktar a asibiti. Labarai marasa daɗin ji kuma ya sa a lokacin da ya shige gida gaida Muktar da jiki, bayan sun gaisa ne ya ce, in za ka ji shawara na, kar ka kuskura ka sake ta, sannan kar ka je bikonta. Don haka ka ga dai ni yayanta ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, to don girman Allah ka min wannan alfarma, kar ka sake ta kuma kar ka je bikonta. Ka bar mu da ita na ɗan wani lokaci tukunna, za ta fahimci rayuwa. Na lahira sai ya fi ta jin daɗi. Daga nan za mu kira ka ka zo ka ɗauki matanka. Don Allah ko kuma ku yi haƙuri. A matsayin ku na ‘yan uwan shi, ina buƙata ku ba shi shawari ya auri yarinyar nan, ya ƙara aure kafin lokacin da za mu da ita. Allah zai dubi haƙurinka, zai saka maka da mace ta gari. Kai mini wannan alfarma. Murmushi ya yi sannan ya faɗa musu cewar duk abin da ya faru ba wani abu. Ban taɓa zina ba har na yi aure, na yi iya ƙoƙarin kama kaina, amma dare ɗaya Rita ta ɓata ni. Babu kyau bayyana zunubi, amma cutar jikina ya tona min asiri. Aure kuma ina roƙon ku arzikin da a nema min auren Nusaiba, iyayenta za su amince, kada a sa.
Lokaci mai yawa, a yi shi nan kusa. Anti Maryam, please ki sa baki. Goggo ta amince ba tare da sanin dalili ba, kar a sanar da ita matsalan. Na gode Khalid, Allah ya bar zumunci. Washe gari kuwa haka aka bashi sallama. Daga nan suka wuce Abuja baki ɗaya, har da Nusaiba da Al'amin da Khalid suka je suka ɗauki hanyar Matazu. Suna isa bayan la'asar, gabanta na faɗuwa da ɗarɗar suka shige gida da sallamanta. Shekaranta 4 rabonta da gidansu tun lokacin kuwa, inda aran ma ya yi mata koran kare. A zaune ta iske su suna hira, har ƙasa ta gaida su. "Yar albarka, ɗazun na yi mafarkinki, ashe dai ke ce za ki dawo baya ba tare da wani yanayi ba. To shikenan, ku yi haƙuri don Allah, tare da baƙi nake, suna waje." Ta yi magana a sanye, tashi yayi ya fita. Inda suka shigo da su Al'amin, abin da ya ɗaure musu kai da aran ma ya ce, "Daga ganin wannan kun ga jinin Muntari. Sannan ku da zuwa, bismillan ku." Inda ya musu wuri akan darduma suka zauna. Nan fa take Katsinawa suka nuna musu halinsu na dattako da karramawa na baƙi. Bayan sun gama musu komai na kayan ciye-ciye da tanɗe-tanɗe, sati 3 kenan inda Muktar ya zo ƙarshe. Mun gode ƙwarai da gaske da ɗawainiya da kai da ‘yarmu. Bayan sun gama jin bayani wadda zai nitsar maka da zuri'arka daga bariki, ai ya gama maka komai. Mun gode ƙwarai, aran ma ne ya faɗi haka haɗe da godiya. Baba, ai Allah shine abin godiya. Abin da ke tafe da mu shine ina son ranar Asabar iyayena za su zo nema wa Muktar auren Nusaiba. Idan dai da hali baba, a ɗaura auren kawai muke buƙata. Duk wani abin da ya kamata na hidiman biki wannan za mu gama komai, sannan duk abin da ya rage ma za a yi shi bayan auren, in sun zo a ɗaura auren kawai. Khalid ne ya faɗi haka haɗe da ciro takardan ceki ya rubuta cek ɗin kuɗi na naira miliyan 5 tare da cewa, "Baba, wannan zai isa a yi duk abin da za a yi, ba mu buƙatar komai." Ba alaran ma kaɗai ba, hatta Al'amin sai da ya mamakin wannan uban kuɗi da ya bayar ba tare da sun shirya ba. An ce dai babu kyau mai da hannun kyauta baya, amma ba zan karɓi wannan uban kuɗin ba. Duk da haka zan so ka ajiye shi a hannunka, idan aka kawo muku amaryan sai ku bata. An gode, Allah ya yi albarka. Babu musu Al'amin ya karɓa, suka yi sallama suka ɗauki hanyar Gusau. A hanya Khalid ke faɗa masa kyautan da ya samu daga sanata. Nan ya kwashe komai dangane da abubuwan da Safiya ta yi masa ya faɗa masa. Babanta ya san komai, shi ma ya faɗa masa dalilin marinta da kuma wasu halayya da ta aikata. Sannan ya ƙara da cewa, kuma momi ne take sa da take aikatawa, ka bar ni da ita za ta ci uwarta kuwa. A haka suka ƙarisa zance suka ishe gida. Lokacin da Khalid ya isa gida, ɗakin mahaifiyar nasu ya shiga kamar kullum inda suke yan ƙulle-ƙullen su. Yau ɗin ma abin da dai ya zata kenan za su ce a kotu suke. Ya zauna ba tare da ya ce uffan ba. "Daga ina kake? Ka sa mutane a gaba kamar talabijin." "Momi, Safiya ta sa kin tsane ni, kuma ni akan gaskiya da nake faɗa miki kika ƙara tsanata. Na dawo daga Lagos ban samu shigowa gidan nan ba saboda dare da yayi. Badiya babu lafiya, faɗan da hajiyarta ta yi min bana kula musu da ya." Ya faɗi haka yana zama kalan tausayi. Bata ce masa uffan ba. Bantan ubanta. To kenan su ne suka haifa min kai da zaka zama ga baki ɗaya kana wahala a kansu, suna neman sayan rigima kenan ko? Ta faɗi haka ba tare da ta saurara ba, haɗi da tada jijiyan wuya. Mahaifinta har cewa yake zai kai ni kotu, wai bana kula da yar shi, kamata yayi na fita da ita ƙasar waje har sai ta gama laulayi a duba ta, in ta aihu a can a dawo. Ashe dai ƙananan mutane haka suke. Aika mata da takardanta kawai za ka yi, ba wani kula da za ka kai ta har waje. Ba macen arziki ba ce. Ta faɗi haka haɗi da hura hanci. Riƙe dariyarsa ya domin zancen gaskiya Badiya matarsa in dai bai mata sa mata albarka ba to ba zai mata komai ba. A halin yanzu ma saboda jin daɗin da ya nata ne ya sa ta wannan shekara ya tura ta umura, yanzu haka ma tana umura. Ya yi magana ne domin ya ga yadda Hajiya za ta ɗauki lamarin, to a halin yanzu ya fahimta wadda kuma halin ƙanwansa yake son shigar mahaifiyar nasu. Wasu mata sukan tara yara. Ya Khalid, har ka ba ta damar da za ta rena ka ne? Ka san yaran masu kuɗin nan ba su fiye tarbiyya ba. Safiya ce ta yi magana haɗe da ƙara lafewa jikin momin nasu. Yanzu shagwaɓa take son ranta. Kun ci gidanku, matar tawa ne kike faɗa mata haka? Kin san dai dole ko da 10 ta lalace ta fi 5 albarka. Badiya tana Saudiya ta je aikin umra saboda jin daɗi da na yi. Na faɗi haka ne domin ku fahimci kuskurenku. To wallahi umma ki ji tsoron Allah, duniya ba matabbata ba ce. Wannan kaɗai ya sa na yi miki haka domin ki fahimci rayuwar. Na bar ku lafiya. Sai ki nazari ki fahimci me nake nufi. Yana jin momi na kiran shi, ko wayowa bai ƙyale ta ya tafi. Sanata kuwa inda ya same shi a gida ya faɗa mishi abin da ya faru. Daga nan ne je gidan Yusuf ya faɗa masa shirin da suke shiryawa akan Safiya.
A gefe guda kuwa kukan Rufai da Al'amin ya fara cin karo lokacin da ya shiga domin gaida iyayensa. Ya yi mamaki ƙwarai domin a tunaninsa ma Safiya tana nan. Nan da ya daure ya ɗauke ta yana lallashinta. Hadiza Imam, kalla ya haka ne, da girman ki baki iya lallashin ƙanwarki ba, kin sa ta a gaba kina kallo tana kuka, ki kai ta wajen maman ku mana. Ita ma kukan ta fara. Tsayuwa yayi yana mamakin tarbiyyar da Safiya ta ba ma yaran nan, yarinya yar shekara 8 ta zauna bata iya komai ba, shi da nashi da suke maza. Ai Fuad ma har indomi ya iya dafawa a halin yanzu. Daddy, ai momi tana wajen grandma Tudun Wada, muna shiga kuwa ko ɗakin ta ba mu isa mu shiga mu ganta ba, direba zai koro mu wai a dawo da mu nan. Ta faɗi haka tana kuka. Sai da ya tabbata sun yi shiru sannan ya ƙarisa wajen iyayensa. Aminu, wai iyayen yaran nan ka rabuwa suka yi ne? Allah Alhaji Sirajo ne ke tambayan Al'amin. Auren nan nasu yana nan Abba, matsala suka samu, matar ta ɗauko jikoki ta dawo da su gida, shi kuma yana asibiti yanzu dai an sallame shi yana Abuja wajen Anti Maryam. Yarinyar nan ba za ta kashe mini autana ba fa, matar da ta fi kanjamau zama fitina, ya sake ta kawai. Gwaggo ne ta yi magana tamkar za ta yi kuka. Yanzu dai ya ce na roƙa masa arziki, a je a nema masa auren wata yarinya Nisaiba, sunanta Nisaiba, jikan sarkin malaman Matazu ne, sannan ya ga Alaran Masadi. Ya ce a'a, ya ga Alaran Masadi, Allah sarki, ayya, ai kuwa in dai ina da hali zuwa ɗaya za a yi a ɗaura auren nan, na san Alaran Masadi sosai. Nan take suka tsaye da magana kafin ya kwanta ciwo. Wannan ai mai sauƙi ne, Allah ya nuna mana lokacin ya sa alkhairi, amin amin. A gefe ɗayan ko zaune take tana kallon labaru na Newsline domin ta fara gajiya da zama a gidansu. Kwanan ta 17 kenan yanzu, Muktar ko kiranta bai taɓa yi ba. Nan fa kewanta ya fara, kewan mijinta ya fara damunta, kewan yaranta ya fara damunta, bata san a wani duniyar suke ba, ƙila ma an raba su kenan. Muryan yarinya da ta ji tana bayanin auren, wayo Allah, muryar mai labarai na wata yarinya zazzaga da ta ji tana bayanin auren da za a yi ne aka nuno. Sunan Muktar Sirajo da ta gani yana yawo ne a fiskan allon talabijin ɗin ya dawo da ita daga duniyar tunani. Waliman da aka shirya a Nicon Hilton Abuja aka nuno, inda daga gani ka san wanda yake cikin farin ciki ne, inda aka nemi ya yi bayani cewa yi bacin godiya ga Allah madaukakin sarki da zan yi da kuma ‘yan uwana Al'amin da Khalid da suka tabbatar min da mafarki na ya zamo gaskiya. To babu abin da zan iya yi sai dai ƙara godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta. Mamaki ne ya cika ta, wato yayanta ne ma MC a wannan wajen kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uwa ɗaya uba ɗaya, sunan littafin Sista Bilkisu kenan da ke zuwa. A ce kuma ya ci amana ta. Ta faɗi haka da ƙarfi haɗi da fashewa da kuka. A can falon sanata kuwa, sanata ne a zaune tare da labarai da yake kallo. Su shi ɗin ma ba ƙaramin girgiza suka yi ba da aka nuno auren Muktar. Alhamdulillah, abin da sanata ya faɗa kenan, ya bar matan da surutai. Shi kuwa Khalid ko a jikin shi. To wai baya kishin ƙanwarsa ne? Faɗin Hajiya Maryam cikin tausayi kenan. Na biya sadaki an ba ku, ba ku sani ba ko? To ku ji tsoron Allah, ku kiyayi ranar da haƙƙin mazajen ku zai kama ku. Babu wacce ta ce komai. Hajiya Maryam ne ta tashi ta je wajen Safiya. Kuka ta tarar da ita tana yi, inda ta rungume ta ta fara lallashin ta, nasiha ta mata akan ta yi haƙuri, sannan ta tambaye ta asalin abin da ke faruwa. Bata mata ƙarya ba, ta zayyana mata komai da dalilin abin da ya sa ta dawo da abin da ke faruwa. Safiya, laifinki ne, kin san cewa duk izzan mace da takamanta da take da shi za ta bar shi a gidan ubanta ne ko? Mijinki sarki ne, ke kuma kina bafadiyarsa talakansa, dole ki masa biyayya, duk bakin halinsa, duk muninsa, kamata ya ki masa biyayya domin ki samu tsira ranar gobe kiyama. Ko ma yaya ne, aljannan kina ƙasar kafan shi, ki dinga haƙuri, ki yi biyayya. Bature yana cewa kada ki ce za ki raina kuskure a rayuwarki, ko kuma ki ce zai raina ki. Ki gyara kuskuren da kika aikata a baya, insha Allahu zan dafa miki. Gobe za mu je a yi miki gwaji, daga nan sai mu san ta inda za mu fara. Kuka ta yi dan ba za ta iya magana ba. Washe gari suka je asibiti, gwajin farko suka yi gwaji, aka ce su jira sakamako zuwa ƙarfe 2.
An yi biki cikin ikon Allah lafiya, amarya ta tare a gidansa da ke Abuja. Tunda aka ɗaura musu aure alaƙar su ya sauya. A nan suka fahimci sirrin da ke manne a zuciyarsu. A halin yanzu ma a manne suke suna kallon hotunan biki. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci suna cike da shauƙi da begen juna. Jawo ta ya ƙara yi jikinsa yana shinshinarta. Bata ce masa ukun ba, sai dai ɗaga kai da ta yi ta kalle shi, ta ga salon kiɗan na neman sauyawa. Ka manta baka sha magungunan ka ba ne? Ko kana so mu ɓata aikin ne? Haba my king, kwantar da hankalinka, ni taka ce. Abin da ta raɗa masa a kunnensa kenan. Manna ta ya ƙara yi a jikinsa yana yi mata magana haɗi da kalmomin bege da ƙauna. Kiran sallan azahar ne ta da su. Ƙarfe 2:30 suka koma suka karɓo sakamako. Nan aka tura su yin hoto wadda za su haɗa su kai ma likita. Washe gari da safe suka isa asibiti. A lokacin da likita ya kalli sakamakon gwajin da hoton, shiru ya yi kafin ya kalle su ya ce, "Hajiya, kina jin zafi a maranki ko kuma lokacin yin fitsari?" "Ba na jin wannan, doctor." "To zancen gaskiya, kina ɗauke da ciwon sanyi gonorrhea, wanda dole za ki yi amfani da magani da gaggawa, in ba haka ba zai taɓa mahaifarki, wanda zai iya lalata mahaifarki ya hana shi riƙe ciki. Akwai magungunan da za ki riƙa amfani da su. Idan kika yi wata za a samu abin da ake so, idan kuma ba a ga canji ba to tabbas sai dai a canza, in kuma ba haka ba sai an miki aiki a ciki." "Gonorrhea fa kace, doctor? Ni ba na jin komai akan ciwon mara ko kuma zafin fitsari." "In hajiya, mata ba su cika jin zafin fitsari ko ciwon mara ba in dai akan haka ne. Da alama ba za su ji wannan ba sai lokacin da ciwon ya musu lahani sosai. Shawaran da zan baki, ki sha magani akan lokaci banda sakaci wajen shan su. Allah ba da lafiya." To alhamdulillah, duka duka a nan na kawo ƙarshen littafin Izza kashi na shida. Sai kuma mu garzaya cikin kashi na bakwai kuma na ƙarshe. A da dai kan nace na shida shine na ƙarshe, sai kuma aka samu akasi bisa ɗan jawaban da na yi ya cinye lokacin ɗin. So don haka zan ƙarisa ɗan abin da ya rage a nan ɗin, amma dai ku sani na bakwai ne. Kwanci tashi babu wuya a wurin Allah. Nasiha ta ringa yi mata da faɗa akan ta kula da komai. Kin ga izzarki ne ya jawo miki matsaloli da dama. Na farko izzanki ya jawo miki ciwo, izzarki ya ja miki matsalan haihuwa. Sai ki dage da shan magani. Ana yi in har baki dage da magani ba za ki samu matsala. Ki yawaita istighfari kuma. Istighfarin da zaki yi na tuba ne na haƙiƙa. Yanzu dai dole a ɗaga komawanki har sai kin warke. A haka ta yi ta mata nasiha har suka dawo gida. Kwanci tashi babu ya auren Allah, Muktar ya gama shan maganinsa har ya ƙara wata ɗaya kamar yadda likitan ya shawarce shi. Sun sake yin gwaji inda aka tabbatar masa da bashi da wani cuta a tare da shi. Tun a asibiti yake aika wa Nusaiba saƙonni wadda ita kanta ta gagara amsawa. Ɗaukan jarirai kawai ya yi mata sai ɗakinsa, da ƙyar ya iya barinta har suka yi nafila yadda ya kamata, sannan suka garzaya duniyar ma'aurata. Lokacin da suka tashi, kallonta yake cike da so da ƙauna. "Little Angel, me sirrin? Anya kuwa? Zo zo ki faɗa mini sirrin." Yana faɗa haɗi da riƙota da kama kunnuwanta. Zuwa ta yi kamar za ta faɗa masa wani abu, ta gantsara masa cizo ta sheƙa da gudu. Binta ya shi ma sai ƙarar rufe ƙofarsa ake ji. Aurensu na da watanni 6, sun yi kyau sun yi haske. Rayuwa suke mai ban sha'awa, komai a tare suke yi. Rukayya mata ne sun koma hannun riƙon su. Rukayya ya koma hannun Nusaiba inda ta riƙe su tamkar ita ta haife su. Muktar kuwa wani abin ma idan ta yi mishi har mamaki yake yi, mace mai ilimi da wayewa irin Nusaiba ne take mishi haka, ita ce take hidima da shi haka da komai na gida. Daidai da ruwa ba ta bari ya zuba da kansa. Hakan ne yasa ta zama aminiyarsa, abokiyar shawararsa. Zaune za ka gansu sun zo garin Gusau bikin sunan yaron da Aisha ta haifa. Rufaida ce ta zo da gudu ta faɗa jikin Nusaiba tana haki. "Amma kin ga Anti Rukayya ko? Ki manta da surutu, kar fa ki fita." Zama ta yi kamar gaske kafin ta fice daga inda suke wasa. Hankalin Aisha ya tashi ganin yadda yaran nan suka manta da uwarsu. Safiya ji ta yi ina ai ba ta yi kanta adalci ba. Ta yi wani irin yanayi ga baki ɗaya, ta zama abar tausayi. Zaman gida dai ya ishi Safiya. Watan ta 9 cif cif yanzu a gida ba tare da ta san makomanta ba. Babu inda ta je jin sanyi.
Babu ta inda take jin sanyi sai wajen Hajiya Maryam, domin mominta in banda kyaranta da gori ba abin da take mata. My king. Nusi ce ta ambata bayan ta gama faranta wa mijinta rai. My queen, ya aka yi ne? Ya bata amsa, duk suka yi dariya. Alfarma nake so kai min dan darajan Annabi da darajan iyayenka, mu je Tudun Wada mu yi biko gobe. Bikon wa za mu yi kenan? Anti Safiya mana. Ko irin kunyan nan ba ka ji ne? Ka bar musu yarinya a gida har wata 9 da kwanaki. Da Allah kar ki bata mini rai malama, ki ƙyale ni in ji da hidimar iyalaina da cikin da ke jikinki. A haka ta ci gaba da bin shi ba tare da ta yi fushi ba, tana masa magiya da lallama haɗi da kwantar hankali. Ana washe gari za su koma Lagos ba tare da ya faɗa mata ba. Bai nuna mata kuma ya amince da shawarin nata ba, ya magana da yayunta da da daddare zai ɗaukanta. Nasiha sosai Hajiya Maryam da Sanata suka mata akan zaman aure. Uffan dai mominta bata ce mata ba, domin mominta ma ta tsani ta buɗe ido ta ganta a gidan kamar ba ita ta sa ta yi wasu abubuwan ba. Tun daga yadda ta gaida shi, daga yadda ta gaida shi ya san lallai kan Safiya ta yi laushi, ta je makaranta ta horo. Sai da murnanta ta taro ta haɗe da rungumar ta, sannu da zuwa antina. Ta faɗi haka kam ta taro mijinta. Sake baki Safiya ta yi tana kallon yadda ake tarairayan miji, duk da tsohon cikin da ke jikinta bai hana ta kula da mijinta ba. Tunawa ta yi da a da idan ta samu ciki ko faranta rai sai dai a dole, amma ina haka abubuwan ya zo mata a wani irin yanayi. Biyayya da Safiya take nunawa a gare shi ne, wayo Allah, biyayya da Safiya kai na sai ba nake nufi take nunawa, hakan yasa gaba ɗaya Safiya ta zama wani irin yanayi sai dai kwaikwayo kawai. A hakan ne ya farfaɗo da santa a cikin zuciyar Muktar, wadda ita ma ta yi kwaikwayon halayyar Nusaiba. Cikin Nusaiba na cikin watanninsa na haihuwa kawai Safiya ma ta ɗauke tana ɗauke da nata banda komai. In girkin Nusaiba ya zagayo, Safiya ke yin komai. Ranar da Nusaiba ta fara naƙuda, damuwan da Safiya ta shiga ne ya ƙara mata matsayi a idanun mai gidan nasu, saboda ta kula da ita ba kaɗan ba. Kallo ɗaya za ka yi ka san tana cikin wani irin yanayi, kuma kallo ɗaya za ka mata ka san damuwan ba na ganin ido ba ne. Shirun da ta ji yayi yawa ne ya sa ta je masallacin asibitin kai ya je masallacin asibitin ya ci gaba da mata addu'a Allah ya tashi kafaɗin Nusaiba. Kiran Muktar ne ya sa ta ji tsoro ta koma waje tare da amsawa. Ganin shi ta yi da yaro a hannu, wadda ya sa ta yi saurin isa gare shi, wadda ya daidai da fitowar wasu ma'aikatan jinya tare da 'ya'ya. Hakan ne daidai da fitowar wasu ma'aikatan jinya da 'ya'ya. Maman 'yan uku, ga sauran ɗin, Allah ya raya, faɗin wani daga cikin ma'aikatan jinya. Faɗuwa ta yi ta yi sujjada ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ta karɓe su da bismillah. Lallai Safiya ta yi hankali, dama ta san da haka ne ta kai ni har ga ƙaro aure. Ina matuƙar santa, amma ta sa sai da na ƙaro aure yanzu ta nutsu. In ba haka ba, ai ƙaro aure ba nawa ba ne, ina ɗan yaro da ni. A zantuka a zukatan shi yake ayyana hakan ɗin fa, ganin irin kula da shi da take ne. Nusaiba da 'yan ukun nan ne sun ci sunan Sirajuddin Saifuddin Muhammad Sadi, waɗanda ake kira da Khalifa Amir Sayyid, dukkansu kuwa da cikin da ke manne a jikinta. Bayan shekaru 20, rayuwa ta yi daɗi ta shuɗe, an yi rashe-rashe da haife-haife. Injiniya Muktar Sirajuddin ya zamo ɗaya daga cikin manyan ma'aikata na manya-manyan masu kuɗi a nahiyar Afirka. Biki ake yi na Rufai da wacce za ta auri Yasir ɗan gidan Al'amin. An yi shagali kafin nan. Bayan ɗaurin aure, sanye take da rantsatsiyar alkyabbarta wadda daga gani babu tambaya miliyoyin kuɗi aka kashe wajen sayan shi. Kwalliyar da ke jikinta na zallan zinare da lu'u-lu'u aka yi ta. Rakota da aka yi wajen iyayenta suna mata nasiha da sa albarka kan a wuce da ita gidan aurenta. Jikin Nusaiba ta faɗa tana kuka. Nusaiba ma kuka take saboda ƙaunar da ke tsakaninsu ta musamman ne. Ki je, Allah ya albarkace ki, ya albarkaci aurenku. Baby na, ki biyayya. Zan so ki kula da mijinki. Zan zo gobe. Ina zuwa, kin ji ko? Ki kasance cikin dauriya da rufe sirrin mijinki. Muktar ma nasiha ya mata sosai akan zamantakewar aure, ba wai kawai na yi bari na bari ba. Safiya ne ta fara magana. Rufaida duk abin da ke faruwa, ni ba ni da haufi akan tarbiyyar da kika samu a hannun mamanki Nusaiba, sai dai na ƙara yi miki faɗa da tuni akan abubuwa guda biyu zuwa uku. Don haka tuni da zan yi miki kan abu biyu zuwa uku. So da ƙauna ne kaɗai yake haɗa aure, yayin da haƙuri da biyayya yake dawwamar da auren ɗin. Ki yi haƙuri, ki yi biyayya.
Kar ki kuskura kyanki ko kuma kuɗin mahaifinki ko taƙama da iyayenki wasu ne su ruɗe ki, ki ɗauki kanki a matsayin wata ko kuma ki ɗauki kanki a matsayin mai izza. Duk taƙamarki da izzarki da ji da kanki da mulkinki, ki ajiye shi a nan gidan. Ki tafi gidan mijinki ki nuna wa mijinki biyayya. Kar ki je ki ce za ki nuna wa mijinki izza da isa. Wannan shine abin da zai saka ki yi da na sani a ranar lahira. Wannan shi yake sakawa ki da na sani, sai dai idan Allah ya ga dama ya yi miki ɗaurin talala, zai bar ki da izzanki har ki mutu ki tsinci kanki a wutar jahannama. Biyayya da zaki yi a mijinki kuma shi zai sa mijinki ya tausaya miki, ya mai da ke tamkar aminiyarsa kuma abokiyar shawararsa. Amma daga ranar da ya fahimci kina nuna masa isa da izza, to daga wannan ranar, amma daga ranar da kike nuna masa izza da isa, to wallahi daga wannan ranar baki da wani sauran mutunci ko kuma abin na idanun shi. Daga nan zai dinga aiwatar da al'amuransa ba tare da saninki ko shawarinki ba. Hakan zai sa ya ɗauke ki tamkar wata abar banza, ba zai ɗauke ki da daraja da muhimmanci ba. Allah ya albarkace ki, ya albarkaci aurenki, ya ba ku zuri'a ɗaya ba. Da kuka aka raba ta da iyayenta aka kai ta gidan mijinta, inda nema ɗin ma kuwa da farin ciki na tattara na dawo wurin tawa matar, ko kuma in ce wurin nawa matan. He, kai, mata biyu, mata biyu. To, da ba dan an ce mata uku gobara ba, da mata uku zan yi, amma in na yi uku to zan je huɗu. Tammat bihamdillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Duka duka a nan na kawo ƙarshen littafin Izza, kashi na 7 kuma kashi na ƙarshe. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba wadda zai zo muku nan ba da jimawa ba, kuma a cikin goron sallan ku da yardan Allah. Wato mene ma sunan labarin? Na tsane shi. To ni ba ban tsane shi ba. Haɗi da Duniya Makaranta Ce. Waɗannan labaran za su zo muku ba da jimawa ba. Duniya Makaranta Ce, Na Tsane Shi. Goron sallan ku. Ina kuma jiran nawa goron sallan nema.